اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما انثنينا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'ad, yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina faɗin duniya a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, muna muku sallama na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shiri namu za mu kawo muku abu da ya shafi nasihu waɗanda suke da alaƙa da addinin mu, kama daga tauhidi da abin da ya shafi haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'amura masu muhimmanci a cikin wannan addini namu. Manufar wannan shiri shine bayanin gaskiya da ƙoƙarin fayyace abin da yake ɓata ta hanyar bijiro da dalilai na abin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da misalai waɗanda suke daidai da hankali na wanda yake da karatu da ma wanda ba shi da karatu. Asali wannan wajibi ne na dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da shi gaskiya. Abin da ke kan shi na wajibi bayan ya yi aiki da wannan gaskiya shine ya yi ƙoƙarin bayyana shi ga bayin Allah, saboda dukkan mumini wanda yake imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, burin shi shine a ce ya tsira kuma bayin Allah su ma sun tsira daga fushin Allah da azabarsa. Hakan ba zai samu ba sai in abin da ya sani na gaskiya ya yi ƙoƙarin aiki da shi kuma ya kira mutane zuwa gare shi da kyakkyawan niyya. Saboda haka waɗannan nasihu da za a riƙa ji nasihu ne da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suna fitowa ne daga zuciya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su daman shiga har cikin zukata. Muna roƙon Allah ya sa tasiri a cikinsu, ya albarkace su, ya sa su zama sanadiyya na shiryan bayan shi. Wato abin da ya kamata dukkan mutum ya sani shine mutum ɗaya ne daga cikin halittun da Allah ya yi waɗanda ba su iya ƙididdiguwa, amma cikinsu dukka sai Allah ya fifita mutum da wasu sifofi na musamman waɗanda ba ka samun su a cikin sauran halittun Allah. Daga cikinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum a kan sura wacce tafi dacewa, tafi kamala saboda hikimarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi kwalliya da hankali, hankali da yake iya tantancewa ya rarrabe tsakanin abin da yake mai kyau da abin da yake mummuna a abin da ya shafi rayuwar shi ta duniya da ma abin da ya shafi addininsa. Da wannan hankali Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa wa mutum bauta wanda zai yi masa hisabi a kai. Abubuwa da ya aikata kyawawa ya samu kyakkyawan sakamako, munana kuma ya samu sakamako da ya dace da shi. Saboda haka ne Allah ya ɗauke bauta, ya ɗauke hisabi daga kan wanda ba shi da hankali. Wannan yana nuna mana muhimmancin wannan hankali da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufin mu yi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka jinsi na ɗan adam ta hanyar kasancewa hatta manzanni da ya turo a cikin jinsin shi ne. Allah ya ba shi harshe da yake magana ya bayyana abin da yake ƙudurce da shi, abin da yake nufi a cikin zuciyarsa, ya bayyana abin da yake ji da shi na damuwa, kuma ya nemi mafita ta hanyar furuci da wannan harshe da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi. Hakanan Allah ya mishi baiwa na ji da fahimta, ya gani ya gane. Wannan dukka falaloli ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutum, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa sauran halittu su ma irin nasu falalolin da ya dace da su. Bugu da ƙari, Allah subhanahu wata'ala cikin abubuwa da yi wa ɗan adam ya halitta mishi bi'a da wurin zama. Ga sammai nan an ƙawata su, ga ƙasa nan an cika su da abubuwan rayuwa. Wannan dukka Allah subhanahu wata'ala ya halicce su ne saboda rayuwar ɗan adam ta daidaita, ta tafi akan yadda ya dace. Idan mai hankali ya yi nazari, zai gane cewa lallai waɗannan halittu da Allah subhanahu wata'ala ya yi, bai yi su haka kawai ba, bai yi su a banza don ya bar su haka nan kara zube ba. A'a, Allah mai hikima da buwaya ya tsarkaka daga ya aikata wani abu wanda babu hikima a ciki, babu manufa. Saboda haka Allah bai halicci waɗannan halittu duka ya ajiye su akan wannan tsari ba face akwai wata manufa ta musamman da Allah subhanahu wata'ala ya yi su domin ta. Allah subhanahu wata'ala don ya nuna mana tsarkakansa daga a ce ya yi wani abu wanda yake babu manufa a ciki, ya ce: afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Wato kuna tsammanin ne kawai mun halicce ku haka kawai don wasa, don mu bar ku haka kawai kara zube ku yi rayuwa, ba za ku komo zuwa gare mu ba, kenan babu wani abu hisabi bayan wannan rayuwa. Allah ya ce: fata'ala Allahul malikul haq. Allah wanda yake sarki na gaskiya ya tsarkaka daga a ce ya yi halitta wacce babu manufa a cikin yinta. Hakanan Allah subhanahu wata'ala a wata ayar yake cewa: wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasa ba da abin da ke tsakanin su haka kawai a banza. Allah ya ce: zalika dhannu alladhina kafaru. Wannan shine zaton waɗanda suka kafirta, suna ganin cewa rayuwar kawai za a yi ta ne haka a gama ta shikenan, babu wani abu wanda ake kira hisabi. Allah ya ce: fawailul lillazina kafaru minan nar. Tsananin azaba da narko na azaba ya tabbata ga waɗannan da suka kafirta, wato suke ganin cewa babu hisabi, Allah ya yi halitta ne haka kawai don ya bar su kara zube. To waɗannan tsananin azaba ya tabbata gare su, azaba daga wuta, Allah ya tsare mu. Hakanan Allah subhanahu wata'ala a wata ayar yake cewa: wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu ba kawai dan wasa. Allah ya ce: lau aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Inda muna nufin mu riƙi wani abu dan wasa, da mun riƙe shi daga wurinmu, mun sanya mishi dalili daga wurinmu, mun turo wanda zai koyar da yadda ake yin shi, inda har wannan wato aikinmu ne, wato in ji Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ya tsarkaka daga ya halicci halittunsa kawai don wasa, ko kuma ya halicce su haka kawai a banza babu manufa. Saboda haka kenan mun fahimci babu yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum da irin waɗannan ni'imomi, ya ƙawata shi da irin waɗannan ƙawa, ya aiko manzanni musamman don karantar da shi da shiryar da shi zuwa ga daidai, sannan kuma a ce ya bar shi haka nan ba tare da manufa ta cewa zai yi aiki kuma zai koma ya girbi abin da ya shuka ba. To tambaya a nan ita ce, menene asali manufar halittan da Allah subhanahu wata'ala ya mana? Ma'ana, menene manufar halittanmu mu bayin Allah subhanahu wata'ala? Wannan amsa ya zo a cikin ayar Alƙur'ani. Allah ya ba da amsa ƙarara Da lafazi da ibara wacce ba ta buƙatan sharhi da bayani. Allah ya ce wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kuma ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta min. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ma'anan illa liya'budun ai illa liyuwahhidun. Ma'ana bauta da Allah yake nufin bai halicci jinsin aljani da jinsin mutum ba sai dan su yi shi, shine tauhidi, shine kaɗaita Allah. Saboda babu wani bauta da yake zama bauta ga Allah subhanahu wata'ala hakika sai in ya zama an kaɗaita Allah a cikinsa. To Allah subhanahu wata'ala da hikimar shi da baiwar shi da rahamar shi da jin ƙanshi, da ya halicci mutum da wannan manufa, sai ya halicci mutum fiɗirar shi tana kan irin wannan manufar. Ma'ana yadda ya halicci mutum shine ya halicce shi akan wannan tsarin. Rayuwar shi da ƙwaƙwalwar shi da tunanin shi ba su daidai da komai sai da abin da Allah ya halicce su domin shi. Saboda haka ana halittar mutum asali akan addinin Allah ne, akan tauhidi. Da zai taso babu abin da kwakwalwar shi ke daidai da ta karɓa, babu abin da ke shiga tunanin shi su dace, babu abin da zai tafiyar da rayuwar shi a tsaye babu karkata, sai in tsari ne na Allah da addinin Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a ƙur'ani yana cewa fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka tsai da fuskarka kana mai fuskantar addinin nan wanda yake shine addinin gaskiya, hanifan, kana mai karkata daga dukkan abin da ya saba mishi, kana mai komawa zuwa gare shi komawa na gaba ɗaya. Allah ya ce fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Wannan addini kenan da Allah ya ƙagi mutane, ya halicce su, ya ɗora su a kanta ɗabi'arsu da komai ya zama yana tafiya daidai da shi. La tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Hakanan hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra, dukkan wanda za a haifa akan haife shi ne akan fidira, wato akan addini, akan tsarin Allah subhanahu wata'ala, akan yadda Allah subhanahu wata'ala wato ya ƙirƙiri mutum, ya ƙirƙire shi ne akan yadda zai dace da abin da yake tauhidi, ya dace da abin da yake biyayya ga annabawa, ya dace da abin da yake daidai a shari'a. Ma'ana dukkan abin da bai saba wa shari'a ba to yana zama daidai da ɗabi'ar ɗan adam a yadda Allah ya halicce shi. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa fa'abawahu yuhawwidanihi. Ba mamaki ka ce to ai muna ganin wasu ga sunan 'yan yara, ga sunan 'yan ƙanana, ga sunan an haife su, amma kuma suna tashi akan addinai da ba na musulunci ba, suna tashi akan aiki wanda ba tauhidi ba, suna shirka, ga sunan wasu Yahudawa ne, ga su wasu Nasara ne, wasu ma sun taso akan irin tsarin da iyayensu ke kai na ƙuduri na cewa babu addini. To menene? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. In kaga haka to ba wai asalin kenan ba, ya taho ne ya tarar da matsala a hanya. Iyayen shi su ne za su canza shi daga wannan fidira su mai da shi zuwa ga abin nan da ka gan shi a kai, ko dai su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, wato ya zama Kirista, ko su mai da shi ba Majusi, wato wanda yake bin addinin majusanci, addinin bautan wuta, ko wani abu daban wanda yake ya saba wa addinin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali ya ce kamathalil bahima tuntijul bahima, kamar yadda ka ga dabba in ta tashi haihuwa dabba take haihuwa, in tinkiya za ta haihu sai ta haihu ɗanta, wanda yake daidai da ita, sifansu ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tara fiha jada'a? Ka taɓa ganin ta haiho wani da guntulallen kunne ko yankakken hanci? A'a, za ta haiho shi ne kammalalle daidai. Amma in ka ga kunnen shi ya guntule ko hancin shi ya datse, to a wannan rayuwar ta duniya ya samu a wani sababi na daban. To haka nan ake haihuwan mutum akan addinin Musulunci, akan aƙida ta tauhidi, ta kaɗaita Allah cikin dukkan abin da Allah yake ɓanta da shi. Amma in ka ga saɓanin haka, to a wannan rayuwar ta duniya ya tsinci kanshi a wani hali aka canza shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wato mana dan abin ya ƙara fitowa fili, masu canza mutane, masu canza mutum daga kan abin da Allah ya halicce shi, shaidanu ne, ko dai su zama daga cikin mutane ko su zama daga cikin aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin da Imamu Muslim ya fitar a cikin sahihin shi, hadithin Iyad ibn Himar al-Mujashi'i, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya faɗi a wata huɗuba da ya musu, yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kulluhum, wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Ni na halicci bayina dukkansu suna kan addini wanda yake hanif, addini wanda yake na gaskiya. Asali suna masu karkata daga abin da yake ɓanna, domin ɗabi'arsu ba a yi ta dama don ta dace da shi ba. Suna komawa zuwa ga abin da Allah ya ƙage su a kan tsarin shi, shine tauhidi da addinin Allah da bautan Allah shi kaɗai. To me yake faruwa? Annabi ya ce, Allah ya ce, wa innahum atatuhum shayatin fajtalathum an dinihim. Amma kuma bayan sun zo duniya akan wannan fidira da na halicce su akai, sai shaidanu suka taho musu. Shaidanun nan, sawa'un shaidani ne na aljani ko kuma shaidani na mutum, sun taho musu suka kawar da su daga kan addininsu, har suka waye gari wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, suka haramta musu abin da na halatta musu. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, suka umarce su da su yi min shirka, aikin da ban saukar da dalili akan yin shi ba. Babu wani dalili da mutum zai iya samu na nassi ko na hankali wanda yake halatta shirka. To tare da babu dalili na hankali ko na shari'a wanda yake halatta shirka, amma shaidanun nan da suka zo sai suka fidda waɗannan bayi da na halicce su akan wannan fidira zuwa ga bautan wani Allah wanda babu dalili akan shi, dalili na hankali ko dalili na wato littafi. To waɗannan su ne abubuwan da ke faruwa ko kuma suka faru da mutum bayan Allah ya halicce shi akan fitira. Allah dama ya halicce ka don bauta, kuma sai ya halicce ka akan tsari na bauta, ya halicci fitirarka, ya ɗora ka akan asali imani da Allah, wanda da za a tashi yaro yana ana haihuwan shi har ya girma babu abin da ya bijiro mishi, to akan bautan Allah ɗaya zai tashi. To amma ana samun matsala ta ɓangaren waɗanda ya faɗo cikinsu. Idan ya zama mutanen kirki ne su, to sai shi ma ya tashi mutumin kirki. Idan ko sun kasance mutanen banza ne masu haɗa Allah da wani, to sai shi ma ya ɗabi'antu da irin ɗabi'arsu, ya ɗauki irin aƙidarsu. Allah ya tsare mu. To wannan shine yanayin abin, wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci bayan shi da kuma abin da ke faruwa da su bayan sun zo duniya. Don ƙara bayani da fito da wannan fili, Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi wani layi guda ɗaya dogo a ƙasa.
Ya zana layin nan, sai ya dinga zana 'yan gajajjerun layuyyuka dama da hagun wannan layin. Sai yake cewa wannan dogon layi miƙaƙƙe shine tafarkin Allah, shine addinin musulunci, as-siratul mustaqim kenan, addini wanda yake na daidai, wanda babu wani addinin da ba shi ba wanda yake daidai. To amma layukan nan na gefe da gefe, na dama da hagu, Annabi ya ce hadhihi subulun, waɗannan kuma wasu 'yan hanyoyi ne. Hanya dai ta gaskiya dama ɗaya ce, in ka ji an ce hanyoyi to saɓanin wannan guda ɗayan ne. Saboda haka Annabi ya ce wa hadhihi subul ala kulli sabilin minha shaitanun yad'u ilai. A kowace hanya daga cikin waɗannan 'yan hanyoyi da suke sun kauce daga tsarin wancan doguwar hanya, akwai shaidani wanda yake kira zuwa ga wannan hanyar. Bata kenan. Dama gaskiya ita ce guda ɗaya, amma bata kuma nau'uka ne daban-daban. Duk abin da ya saba wa gaskiya komai yawan shi sunan shi bata. To wannan kenan yana nuna mana cewa lallai akwai barazana a cikin wannan rayuwa, akwai abin da ya kamata mu nutsu mu mai da hankali, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya turo shi da kammalalliyar nasiha, ya cika zuciyar shi da ƙauna da tausayin al'ummar shi, ya kuma ba shi nishaɗi da fasaha na bayanin gaskiya, ya fayyace mana komai, bai bar mu cikin duhu ba. Kenan wanda ya ji wannan koko ya san wannan sai ya yi shiri, ya san cewa hanyar shi akwai ƙaya, sai ya yi shiri, ya san cewa hanyar shi akwai ramuka, sai ya yi shiri, ya san cewa hanyar shi akwai kuraye, akwai 'yan fashin imani waɗanda za su yi masa fashin imanin da Allah ya halicce shi da shi, abin da Allah ya turo manzanni domin su nusar da shi, su karantar da shi, su daidaita shi a kai. Akwai 'yan fashi waɗanda za su ƙwace mishi wannan, su canza mishi shi, su musanya mishi shi da abin da yake akasin shi, wanda maimakon ya kai shi zuwa ga wato rahama sai ya kai shi zuwa ga azabar Allah. Shi yasa don bayanin irin wannan haƙiƙar, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin da wato Abu Dawuda da wani shi suka ruwaito da isnadi da malamai sun inganta shi, hadithin Al'irbad ibn Sariya, Allah ya ƙara mishi yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya yi musu wa'azi, wa'azi wanda yake mai tasiri, wanda sai da zukata suka girgiza suka raurawa a sanadin shi, idanu suka zubar da hawaye. Ganin haka sai suka ce, ya ma'aikin Allah, wannan wa'azi kamar wa'azi na mai bankwana mai shirin barin duniya, saboda haka kai mana wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan mataki a irin wannan lokaci da aka nemi ya yi wasiya, saboda tsammanin cewa fa kar a yi jinkiri ya tafi bai musu wasiya ba, kenan wannan wasiyar dole ta zama wasiya daga cikin mafi girma, mafi muhimmancin wasiyoyi. Tunda a lokacin da aka yi tsammanin za a rasa ka, a lokacin aka nemi ka yi wasiya, to ko da kalma ɗaya ka faɗa, dole wannan kalmar da zama tana daga cikin mafi girma da muhimmancin kalmomi, in ma bata zama ita ce gaba ɗaya sama da kowanne ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wasiya da zai musu sai yake cewa fa'innahu, domin yadda al'amarin yake, bayan ya yi bayani a farkon hadithin ya ce man ya'ish minkum, wanda ya yi tsawon rayuwa a cikinku, ba wai ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ba, daga su kuma har zuwa wanda ya zo bayansu, fasayara ikhtilafan kathira. Annabi ya ce to da sanu zai ga saɓani, saɓani mai yawa, saɓani, saɓani mai yawa, kuma wanda kowa daga cikin masu saɓanin nan yana da'awar cewa shi yake kan gaskiya. To idan wannan ya faru an samu matsala, amma menene mafita? Annabi ya ce fa'alaikum bi sunnati, to ina umurtanku, ina kiranku, ina muku wasiya da riƙo da sunnata, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, sannan da riƙo da sunnar khalifofina shiryayyu waɗanda suke Shiryayyu waɗanda suke ababen shiryarwa. Sayyidina Abubakar, wanda shine mafi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama abuta da mu'amala tun kafin Annabi ya zama annabi, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su a matsayin abokai, ya zama kuma shine na farkon amsa mishi kira cikin manyan mutane mazaje waɗanda suke 'ya'ya, sannan kuma wanda ya fara tarayya da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki na da'awa, wanda a take kira mutane wurin shida waɗanda suke manya-manya sahun gaba a cikin mazajen musulunci, duka suka musulunta ta hanyarsa, wanda kuma shine sahabbai suka yi ijima'i ga baki ɗayansu akan yi mishi mubaya a matsayin khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rayuwar shi. Sannan shi da kanshi kuma ya zaɓi khalifa na biyu, wanda shine Sayyidina Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe su su biyun nan kamar matsayin ji da gani, baya rabuwa da su. Duk abin da zai tattauna na shawaran musulmi a maslahan musulmi da al'umma, da su yake tattaunawa, baya barin gari face da su, baya shigowa face yana tare da su. Sannan Sayyidina Uthman Dhinnuraini, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura wa 'ya'ya biyu daga cikin 'ya'yan shi na tsatson shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jin kunyar shi, kuma ya ce mala'iku ma suna jin kunyar shi. Sannan sai Sayyidina Aliyu, ƙani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma miji ga 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallama na Fatima, kuma mahaifi ga jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam Alhassan da Husaini, jarumin musulunci sadauki, wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta musulunci da shi, ya azurta al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, ya yi wa musulunci hidima da ilimin shi da gangan jikin shi da zuciyar shi. Waɗannan mutane huɗu su ne mutane na farko a tarihin musulunci, babu wanda ya sha gabansu kuma babu wanda zai sha gabansu. A baya baya irinsu ba bayan annabawan Allah, kuma haka nan har tashin alkiyama ba za a maimaita irinsu ba. Waɗannan su ne khulafa'ur rashidun, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi riko da sunnarsu. Sannan Annabi ya ce kuma wa iyyakum wa muhdathatil umur, a hirɗinku kuka riƙi kuka bi ƙirƙirarrun al'amura, abin da ya shafi bid'a da dukkan abin da ke da alaƙa da bid'a, abin da yake ba shi da asali a littafin Allah, ba shi da asali a littafin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da asali daga ayyukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci dalilai na addini, ya saba musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina gargaɗanku game da riko da abin da yake bid'a. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, har zuwa ƙarshen hadisi. Hakanan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa an samu rarraba a cikin Yahudawa, wanda sama da 70 suka rabu, 71 suka rabu, amma kashi 70 duk 'yan wuta ne, saboda ɗaya ne kawai suke kan gaskiya. Sannan an samu rarraba a cikin Nasara, sun kasu 72, amma kashi ɗaya ne a cikin aljanna, domin kashi ɗaya ne suka yi aiki irin na annabinsu. Hakanan cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su rarraba zuwa 73, kowace na da awar tana kan gaskiya, amma kuma guda ɗaya ce za ta dace da gaskiya, kuma ita ce za ta tsira. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne? Ya ce su ne waɗanda suka rayu akan abin da nake a yau da ni da sahabbaina, wato a irin addinin da muke yi a yau, waɗanda za su ci gaba da yin irin wannan addini har zuwa tashin alkiyama, to su ne kaɗai za su tsira daga cikin 73 nan. Kenan wannan nasiha ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunka mai sanda ga dukkan musulmi na cewa lallai duk sanda ya wani aiki, to kar ya duba wa yake tare da shi, sai ya duba menene daga cikin ayyukan shi ya dace da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da waɗannan sahabbai, sai ya yi riko da wannan aiki, Ya nisanci dukkan abin da ya saba wannan, ya rabu da son zuciya, ya rabu da dukkan wani wanda yake mahaluki, ya nemi yardan Allah subhanahu wata'ala. Kada ya rudu da cewa yana tare da wane kuma wane ya saba wa abin da shine daidai da gaskiya. A'a, ya duba girman Allah, ya duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkanin wanda kake so to kana fifita ra'ayin shi da tsarin shi akan ra'ayinka da tsarinka da na waninka. To lallai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a mafi soyuwa a zuciyarka sama da sauran halittu, to lallai ya wajaba ka duba ayyukanka da ayyukan malaminka da ayyukan abokinka da ayyukan iyayenka da ayyukan dukkan duniya. Idan ka auna su a ma'auni suka saba wa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, to wajibinka shine ka yi wurgi, ka yi jifa da naka da na waɗanda suka yi tarayya da kai cikin saba wa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka ɗauki na Annabi, domin shine tsira. Wato babu abin da za ka yi ka samu tsira a wurin Allah subhanahu wata'ala sai in ka dace da wannan wato karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana cewa lallai kenan akwai barazana a gabanmu, akwai matsaloli a hanyoyinmu, wanda ya zama wajibi mu yi la'akari, mu yi tunani, mu dinga zama cikin shirin cewa irin waɗannan matsaloli in sun zo yaya za mu yi da su. Annabi ya bayyana mana yadda za mu yi da su, shine riko da sunnar shi. Saboda haka baka da ma'auni, baka da rariya da matankaɗi da zai tantance ya rarrabe ya rairaye maka mummuna ya zubar ya barka da tsaba mai kyau, sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda littafin Allah da hadithai, maganganu ko ayyuka ko kuma abubuwan da Annabi ya tabbatar da masu yin su a kansu, da kuma abin da aka nakalto daga rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai suka biyo bayansu suna bayani, suna ƙara fito da shi fili. Wannan shine kadai abin da zaka riƙa a matsayin ma'auni, wanda dukkanin abin da ya bijiro a rayuwarka sai ka auna da shi. Idan ya yi daidai da shi to shi ne daidai abin riko, idan ko ya saba mishi to kai wurgi da shi can baya nesa inda ba kai ba ma wani ma ba zai ci karo da shi ba, bare ya zama masa fitina. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala mai ilimi wanda ya san abin da ya faru da abin da bai faru ba da abin da zai faru dukka, yake nuna mana cewa wato wannan saɓani yana tasiri a cikin zukatan mutane, ya kai su ga har su ji gaskiyar ma sai su ƙi karɓanta. Me zai hana su karɓa? Saboda gaskiyar ta fito daga bakin wanda ba su tare da shi a ƙungiya ko a tafiya ko a abuta, ko gaskiyar ta saba wa abin da suka ji daga iyayensu ko kuma shehunansu. To wannan ba shi ba ne ma'auni, kuma ba shi ba ne tsarin da ya kamata musulmi ya ɗauka. Yaya musulmi ya kamata ya kasance? Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratu Zumar yana cewa fabashir ibad, ka yi wa bayina wato albishir. Wato bayan Allah ya ambaci mutanen kirki ya ce wallazina jitanabu taghuta an ya'buduha, waɗanda suka nisanci gumaka, ababen da dukka suka ake bautawa kuma bayan Allah, suka nisanci bautansu, wa anabu ilallahi, kuma suka koma zuwa ga Allah da imaninsu da aƙidarsu da bautansu, suka kaɗe ta Allah da shi. Allah ya ce lahumul bushra, to waɗannan su ne suke da albishir. Allah ya ce fa Bashir ibad, saboda haka ka yi wa bayina albishir na alkhairi ga waɗanda suka bi wannan wato tsari, suka bi addinin da na turo ka da shi, ba su canza ba, ba su yi gaban kansu ba, ba su yi riga malam masallaci ba akan abin da ya shafi addini. Fabashirhum kenan, Allah yana nufin kai musu albishir. Allah ya ce fabashir ibad, kai wa bayina albishir. Su wane ne bayin nan? Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke jin magana. Kowa zai faɗa amma za su ji, kunne zai ji, amma kuma yarda ba dole ba ne, sai dai ka ɗauki abin da ya dace da daidai, ka bar abin da yake kuskure. Allah ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanda suke jin magana, komai zai zo za su ji, amma ba su bi sai abin da ya fi kyau. Allah sai ya ce ahsana, mafi kyau daga ciki shi suke bi. Allah ya ce Ula'ika alladhina hadahumullah, waɗanda suke da irin wannan sifa da irin wannan ɗabi'a su ne waɗanda Allah ya shiryar, su ne waɗanda suka dace da samun shiriya ta Allah. Shiriya hidayatul ilham kenan wat tawfiq. Allah ya yi musu ilhama na gaskiya, ya musu dacewa da riko da gaskiya wacce ita ce ta asali, bayan sun samu hidayatul irshadi wal bayan, bayanin abin da suka je a kunnuwansu nan shiryarwa ne, amma kuma shiryarwa ne na nusarwa da nuna hanya. Wane ne zai datar da su da karɓan wannan gaskiyan? Shine Allah. Hidayatul ilham kenan ko kuma hidayatul tawfiq. To Allah ya ce ula'ika allazina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, wa ula'ika hum ulul albab, kuma waɗannan su ne waɗanda suke ma'abuta hankali. Kenan duk wanda zai ji gaskiya, zai ji maganganu, ya ɗauki komai da komai da ya ji, to wannan ya saba da sifa ta hankali. Domin waɗanda suka ji maganganu kuma suka ɗauki zaɓaɓɓe daga ciki wanda ya dace da daidai, to Allah ya ce su ne masu hankali. Kenan wanda ya tattaro daidai da wanda ba daidai ba duk ya ɗauka, to wannan ayat tana sifanta shi da rashin hankali. Hakanan wanda zai ji maganganu ga baki ɗaya, maimakon ya bi wanda ya fi kyau sai ya bi wanda ya fi dacewa da ra'ayin wani wanda yake so, malamin shi ne ko mahaifin shi ne ko kuma ƙungiyar shi ce ko kuma son zuciyar shi, ya bar abin da shi ne ahsana, to shi ma ya fita daga sifan waɗanda suke da hankali, gwargwadon yadda wannan aya take wato nuni zuwa gare shi. Allah ya yabi kenan masu jin maganganu da yawa kuma su ɗauki wanda ya fi daidai su bi shi, saboda bin wannan magana ba bin wani ba ne, bin Allah ne. Saboda haka kenan dan magana ta zo daga wani wanda baka so, baya nuna cewa in ka bi wannan maganar matuƙar ta zama gaskiya ka bi shi. A'a, ka kudurta cewa Allah ka bi, ka bi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da ya zo ne daga shari'ar Allah, ba wani ka bi ba, domin gaskiya asali daga Allah take, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da ita kuma ya bayyana ta. Saboda haka kayanka ne, duk inda ka tsinta sai ka ɗauka, kar ka jira wani ya maka izini. Asali mallakar ka ce, baka buƙatan izinin kowa. In ka ce sai ka yi shawara da wani ma, ka ƙasƙantar da kanka. Asali wannan ya da kai da sauran dukkan halittun Allah matsayin ku ɗaya akan wannan. Gaskiya taka ce, gaskiya kayanka ne, gaskiya asali Allah ya halicce ka ne don riko da ita. Saboda haka ka yi abin da Allah ya halicce ka ne domin shi, sannan ka riƙi abin da Allah ya yi shi ne wato domin ka, sannan kuma ka bi tafarkin da dama tafarkin ka ne ba tafarkin wani ba. Saboda haka riko da gaskiya baya buƙatan shawara, riko da gaskiya baya buƙatan ka duba da waye da waye suka riƙe wannan gaskiyar. Dukkanin wanda ya saba wa gaskiya, to shikenan a wannan lokacin akan wannan gaskiyar sai ka saba mishi, ma'ana ka ɗauki gaskiya ka yi ƙoƙarin shi ma fahimtar da shi ya riƙe ga wannan gaskiyar. In ko yaƙi, sai ka bar shi da abin da yake kai, kai ka riƙe abin da ka gane cewa wannan shine gaskiya, ba tare da bin son zuciyarka ba ko kuma son zuciyar wani wanda kake tare da shi. Wannan shine haƙiƙanin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, kuma irin abin da yake nan ga waɗannan wato al'umma da Allah ya aiko shi a cikinsu. Allah ya cika zuciyar shi da tausayinsu da son su, baya kallon abin da suke mishi shi kanshi, sai dai yana kallon inda za su koma idan sun tafi ba tare da sun yi imani da shi ba. Shi yasa dukkanin yanayi da ya shiga na wahalhalu da tsanani bai gushe ba yana roƙon Allah ya shirye su, yana roƙon Allah ya yi musu buɗi na fahimta, yana roƙon Allah ya jinkirta rayuwarsu kada ya ɗauke su a halin nan. Allah subhanahu wataala lokacin da ya turo mala'ikan duwatsu lokacin da aka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ta'ifa, yana neman Annabi ya umurce shi ya ba shi dama. Allah ya riga ya yi mishi izini ya zartar da dukkanin abin da Annabi yake so. In ya so ya ɗaga duwatsu na gefe-gefen Makka guda biyu ya kifa su akan waɗannan mutane. Annabi ya ce a'a, ka bar su, muna fata, ina burin, ina fatan Allah ya fitar da wasu bayi daga cikin tsatson waɗannan waɗanda za su bauta wa Allah shi kaɗai. Allahu akbar. Wannan shine daga zuci zuwa zuci. Shi yasa ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da su cikin bata, ya tarar da su cikin saba wa daidai da hankali a cikin kowane irin al'amari. Kusan komai sun bar kan hanya, abin da suke yi daidai ma ba su yin shi domin bauta ga Allah. Saboda haka kusan komai nasu kana iya cewa yana kan bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi tasiri a zukatansu, Suka canzu, suka koma kamar ba a taɓa yin wasu, wato kamar ba su taɓa cin karo da wani abu wanda yake ɓata ba. Wannan shine ma'anan wa'azi ya fito daga zuciya, ya isa zuwa ga zuciya. Wannan shine abin da malamai rabbaniyai waɗanda suka riƙi wa'azi bauta ga Allah, ba wai suka riƙi wa'azi a matsayin siyasa ba, ba su riƙi wa'azi don muzantawa wani ba, ba su riƙi wa'azi don neman yardan mutane da kuma tara ƙara yawansu ba, suka ɗauki wa'azi don a matsayin shi bauta ne ga Allah, kuma wato nauyi ne da Allah ya ɗora musu a matsayinsu na magada annabawa. Hakanan suka tafi suna haƙuri har zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai kawo ƙarshen rayuwarsu, su tsaya a iya abin da wato Allah ya tsaye da su. Wannan shine abin da suka gado daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka dubi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yadda Annabi ya yi tasiri cikin al'ummar nan baki ɗaya, ya canza su da taimakon Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka kenan a matsayinka na musulmi, duk sanda ka ji magana to ka auna ta, ta yi daidai da gaskiya, ta dace da karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan ta sahabbai suka rayu, malamai na ilimi da imani a duniya waɗanda suka yi wallafe-wallafe, suka tara hadisai, suka yi bayanin ma'anonin shi, suka yi saɓani, suka rajjaha, suka rinjayar da abin da yake daidai ta hanyar auna abin da yake na saɓaninsu da hujjoji da ya zo a Ƙur'ani da hadisai a kan abin nan da ka gani a kai suke. In har ya dace da haka, to wannan kayanka ne, ka ji cewa naka ne, dama abin da kake yawon nema kenan. Saboda haka ka tsinci kayarka, sai ka ɗauka ka riƙe, kada ka jira wani ya maka izini domin ba shi da dama, asali naka ne. Kada ka nemi wani ya baka shawara domin shi ma asali baya buƙatan abokin shawara idan ya tsinci kayan shi, wannan naka ne. Sannan kuma kada ka nemi yardan wani domin asali wannan abin da zaka ɗauka yardan Allah ne kuma yardan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan ka ce sai wani ya yarda, to ka fifita yardan wani akan yardan Allah, ka fifita yardan wani akan yardan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana da alaƙa ne da ƙauna. Duk wanda kake ƙauna to kana fifita yardan shi akan yardanka da yardan dukkan waɗanda suke tare da kai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin cewa masu ji amma su ɗauki wanda ya fi kyau, to waɗannan su ne masu hankali. To wannan kenan yana nuna dukkan wanda ba su ba kuma ya fita daga sahun masu hankali. Wato yanzu abin da ya kamata mu dawo mu kalla shine asali wannan gaya, manufa ta halittanmu da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu domin ta, wacce a baya can mun karanta ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta min. Mun ji fassarar da habrul umma, shugaban malaman tafsiri Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman ya yi wa addu'a na Allah ya mishi buɗi da fatahi a fahimtar Alƙur'ani, ya fassara cewa ma'anan illa liya'budun shine illa liyuwahhidun, wato su kaɗaita ni. Ma'ana bauta ba ta zama bauta sai in ta zama an yi ta akan tauhidi. Wato kafiran Ƙurayshawa waɗanda suka kafirce suka yi yaƙi da Annabi akan gaskiyar da ya zo da ita, ba su kasance wai ba su bauta wa Allah ba kwata-kwata, a'a, suna da wani abu da suka yarda cewa bauta ce ga Allah, amma kuma ba su kaɗaita Allah a ciki ba. Don haka gaba ɗaya sai Allah bai kira aikinsu bauta ba, sai kira aikinsu dukka kafirci. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Kafirun ya yi condemning ɗin bautan da kafirai suke yi, ba wai dan kwata-kwata ba su bauta mishi ba, a'a, suna da wani kaso na abin da suke wanda ya zama bauta ne, yana daga cikin jinsin abin da Allah ya umarni da a yi, amma kuma da yake sun haɗa Allah da wani, sai Allah ya ɓata aikinsu, bai kira shi bauta ba, sai kira shi shirka, ya kira shi kafirci. Saboda haka kenan ma'anan illa liya'budun ai illa liyuwahhidun. To yanzu wannan kenan mun fahimci cewa shine gaya na dukkan komai. Babu wani abu da Allah ya yi face ya yi shi ne don kiyaye tauhidi. Allah subhanahu wata'ala bai halicci halittu ba baki ɗaya sai don tauhidi. Sannan dukkanin abin da Allah ya halitta a doron ƙasa na jin daɗin rayuwa, ya halicce shi ne don masu tauhidi su riƙe shi a matsayin wasila wanda za su samu cimma burinsu.
Wurin kiyaye wannan abu da Allah ya halicce su domin shi. Hakanan idan ka duba dukkanin abin da Allah ya yi na kiyaye gaskiya, aiko manzanni da sauke littafin Alkur'ani, Allah ya yi shi ne don kiyaye tauhidi. Shi yasa manzanni ga baki ɗayansu Allah yake cewa, wato, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, kuma haƙiƙa tabbas mun aiko manzo cikin dukkanin al'ummu. Me yake faɗi ga mutanen shi? Yana cewa ani ibudullaha, asali abin da na zo da shi shine umarni da bautan Allah, wato ku bauta wa Allah shi kaɗai, wajtanibu taghut, ku nisanci dukkanin abin da ba Allah ba cikin bauta. Wannan shine gaba ɗaya abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Saboda haka kenan kaga kenan manzanni ma Allah ya aiko su ne don tauhidi. Hakanan Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne kamar yadda yake a Taura da Allah ya saukar wa Annabi Musa, da Injila da Allah ya saukar wa Annabi Isa, da Zabura da Allah ya saukar wa Annabi Dawud, da Suhufi Ibrahim wa Musa, da dukkanin littafan da Allah ya saukar wanda ya bayyana mana su da sunayensu da waɗanda ma ya bar su a rufe ba mu sani ba, dukka Allah ya saukar da su ne don kiyaye tauhidi. Shi yasa ɗaya daga cikin hamshakan malaman musulunci, Ibnul Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa Qur'ani gaba ɗaya ya zo ne don bayanin tauhidi. Domin duk cikin Qur'ani ko dai ya zama umarni ne ko hani, ko kuma ya zama ƙissa, wato ko kuma ya zama bayanin sakamako. Abin da ya shafi umarni ga baki ɗaya, wato akwai abin da yake da alaƙa da bautan Allah da kaɗaita shi shi kaɗai. Abin da ya shafi hani, abubuwa ne da yawa da suke da alaƙa da hana shirka da hana bautawa wani Allah. Cikin abubuwan da Allah ya umarni, sallah, azumi, zakka, dukkansu tabbatar da tauhidi ne. Saboda da mutum zai yi sallan nan ya yi wa wani, to ya ɓata tauhidi. Saboda haka sallar kanta tauhidi ce, azumi tauhidi ne, zakka tauhidi ne, tunda bauta ne ga Allah wanda bai halatta ka yi shi ba ga wani Allah. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ko ya ba mu labarin wato gidan lahira, abin da zai faru ga mutane bayan sun bar duniya, ko dai aljanna wanda sakamako ne na masu tauhidi, ko kuma wuta wanda sakamako ne na waɗanda suka bar tauhidi. Hakanan ko kuma Allah ya ba mu labarin wasu mutane da suka gabata waɗanda aka halaka su sakamakon sun bar tauhidi, ko kuma waɗanda Allah ya tsiratar da su sakamakon sun kiyaye tauhidi. Saboda haka gaba ɗaya Alƙur'ani babu abin da ya fita daga bayanin tauhidi. Kenan kaga Allah ya saukar da dukkanin littafai saboda da tauhidi. Hakanan mala'iku Allah ya halicce su ne don kula da tauhidi. Shi yasa dukkanin abin da suke yi gaba ɗaya su kansu bauta ne ga Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana su kansu babu abin da suke yi face bauta ne ga Allah shi kaɗai, kuma ba sa saba wa Allah cikin dukkanin abin da ya musu umarni. Sannan kuma Allah ya sanya masu rubutu suna rubuta ayyukan bayi, su rubuta tauhidi a farar takarda, wato da bayani na sakamako mai girma ga wanda ya yi, sannan su rubuta shirka a bakar takarda saboda muninta. Ma'anan bakar takarda wato su rubuta shirka a cikin munanan ayyuka wanda babu ma aikin da yake gaba da shi a muni. Hakanan idan ka dawo abin da ya shafi abin da Allah ya halatta a tsakanin bayi, Allah subhanahu wata'ala bai halatta a zara takwabi a yaƙi wani wato ba sai dan barin tauhidi. Saboda haka barin tauhidi ya shafi mutum ya bar shi baki ɗaya, wato ya zama mai shirka kenan, ko kuma ya riƙa aikata abin da zai kai shi zuwa ga tauhidi wanda zai iya sa a ladabtar da shi. Dukka an umarni ne na a kashe ko a ladabtar ko a yi bulala, dukka don kiyaye tauhidi. Saboda haka kaga in ka lura kenan sai kaga babu wani abu da Allah ya halitta face manufar shine kiyaye tauhidi. Wato kiyaye tauhidi wannan kiyaye wato kamala ce ta Allah subhanahu wata'ala da tabbatar da shi wato a matsayin nan da ya bayyana mana cewa shi kaɗai ne mai wannan matsayin. Saboda babu wanda ya cancanci bauta sai shi kaɗai, domin babu wanda ya yi wani abu da Allah ya yi tare da Allah ko kuma ya taimaka wa Allah, babu wanda yake da kaso a cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka, sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya dan samma bayi. Saboda haka babu wanda zai cancanci bauta sai dai shi Allah shi kaɗai subhanahu wata'ala. Kenan kaga aikin annabawa gaba ɗaya karantar da tauhidi, littafai gaba ɗaya sun zo da karantar da tauhidi. Shi yasa Gaba ɗaya kenan sai ka duba ka ga dukkanin abin da yake cikin bauta, nau'uka na bauta, to sai ka yi su ga Allah shi kaɗai. Tawakkalinka ya zama ga Allah. Idan za ka yi roƙo, addu'a, ka roƙi Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da za ka tarar a cikin dukkanin littafan da Allah ya saukar, Alƙur'ani da wani shi, waɗanda ba a jirkita ba ko kuma abin da bai jirkita ba daga cikinsu. Amma Alƙur'ani dama da la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, gaba gare shi ko baya gare shi babu wani abu na ɓanna da ke iya shigowa. Babu abin da za ka tarar face shine abin da yake daidai da tauhidi. Saboda haka kenan in za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Allah ya ce: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kuma ka ce musu Ubangijinku ya ce, wato Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke yin girman kai ga barin bautana, Allah sai ya kira shi bauta, wato saboda addu'a ɗin nan bauta ce ga Allah. Shi yasa Allah yake son wanda yake roƙon shi, yake kuma fushi da wanda baya roƙon shi. Saboda haka kenan inda zaka roƙi wani Allah abin da ba a roƙon, ba a samun shi sai daga Allah, to ka yi abin da yake shirka, ka bar layin tauhidi, ka bar abin da Allah ya halicce ka domin shi kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya shelanta, ya sanar, ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana wa al'umma cewa Allah ba, wato isa zuwa ga Allah dan buƙata baya bukatan wani dan tsakiya, baya bukatan wasiɗa, baya bukatan tsani, baya bukatan komai. Kai tsaye ake so ka je da kanka, saboda abin da za ka roƙa na wanda za ka roƙa ne, kuma babu wanda yake da wato hannu cikin ya sa ya baka ko ya sa ya hana ka. Shi yasa Allah ya ce: wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun. Ka duba duk inda wa idza sa'alaka ko yas'alunaka ya zo a cikin Alqur'ani gaba ɗaya zaka ji Allah ya ce fa qul ko kuma qul, wato ka ce. To amma a wannan sai Allah ya cire qul gaba ɗaya, sai koma maganar babu tsani, babu shamaki. Wa idza sa'alaka ibadi anni, bai ce fa qul ba, sai ce fa inni qaribun, a kusa nake, ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni, wanda ya addu'a ina amsa addu'ar shi. Kaga bai ce wa Annabi ka ce ba, sai ya mai da al'amarin kai tsaye gare shi, zuwa gare shi kai tsaye, babu tsani. Wannan yana nuna maka muhimmancin cewa kenan addu'an nan da zaka yi, zaka roƙi Allah ne, shine mai abin, baka buƙatan ɗan tsakiya, baka buƙatan tsani. Sai dai abin da kake buƙata na ya zama tsani, ka roƙi Allah da sunayen shi da sifofin shi, ka roƙi Allah da kyawawan ayyukanka, ka roƙi Allah ta hanyar bayin shi wato salihai su taya ka addu'a. Wannan dukka ya halatta, amma baka buƙatan ka ce wani ka ce wa Allah ya ce ya bani kaza, baka buƙata. Allah ya ce fa inni qaribun, a kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'ani, ina amsa addu'ar wanda ya yi addu'a amma in ya roƙe ni. Falyastajibu li, to su ma su amsa kirata, su yi tauhidi, su kaɗaita ni cikin abin da duk za su yi, da wannan roƙon ma da za su yi min, to su roƙe ni ni kaɗai. Falyastajibu li wal yu'minu bi, kuma su gaskata abin da na turo manzanni da shi, su yi imani, la'allahum yarshudun, saboda in sun yi haka ne za su samu shiriya zuwa ga abin da suke nema da ma abin da yake na alkhairi wanda ba su ma nema ba, wanda shine wato dukkanin wani abu da zai kai su zuwa ga aljanna, sun san shi ko ba su san shi ba. To wannan kaga abin da yake nuna mana shine wato Allah ya halicci komai don tauhidi. Haƙƙi na Allah na farko shine a kaɗaita shi. Babu wani abu wanda za ka yi a duniyan nan ya zama yana da kyau ya amfane ka sai in ka yi shi wato tare da cewa kana mai tauhidi ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wanda zai zo ya shiga musulunci ba a ce mishi ka fara sallah, ba a fara koya mishi yadda zai yi alwala, ko a koya mishi azumi ko zakka, ko a ce mishi akwai zuwa hajji sau ɗaya a shekara ko kuma a rayuwa. Ba a faɗa mishi komai daga cikin waɗannan. Abu na farko shine sai a ce ka ce la ilaha illallah, wato na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma na shaida cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai manzo na Allah a wannan al'umma, babu wani wanda zai zo bayan shi.
Wannan shine abu na farko da mutum zai fara furtawa, wanda da shi ne zai shiga musuluncin, wanda dukkanin abin da zai gina akan wannan zai gina. Kenan da an rasa wannan, an rasa abin da za ka yi gini a kai. Ginin maimakon ya zama maka sutura, sai dai ya ruso kanka ya danne ka. Saboda haka kenan wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske mu gane cewa babu abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu mu yi wanda ya wuce tauhidi. Saboda haka duk abin da za mu yi ya yakushi tauhidi, ya rusa tauhidi, ya ɓata tauhidi, to lallai Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗe mu game da yin shi, kuma ya yi alkawari na narkon azaba ga wanda ya yi shi, kuma haɗari ne ga wanda zai aikata shi a rayuwar shi ta duniya, haka nan da rayuwar da zai koma zuwa gare ta a lahira subhanahu wata'ala. Kenan yanzu a nan gaba za mu ji cin waɗannan abubuwan da muke faɗi. To mu duba rayuwar annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarinsu, ya jero mana su a cikin Suratul An'am da Suratul Nisa da wasu surori na Alkur'ani da wasu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su gaba ɗaya, sai ya ce mana ula'ika alladhina hadahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya riga ya shiryar da su, fabi hudahu muqtadi, to da shiryar su kuma ku koyi, abin da suka aikata shi za ku aikata. Sai mu waiwayo mu kalli waɗannan annabawan a lokacin da suke fuskantar matsala da lokacin da suke zaune lafiya, menene ya kasance wato makomansu, ina suke waiwayawa su nemi agaji, ina suke waiwayawa su nemi ɗauki? Sukan koma zuwa ga Allah ne ko zuwa ga wani wanda ya gabace su cikin annabawa? Wannan annabin ya duba annabin da ke gaban shi ya ce wani ka ce wa Allah ya taimake ni ya min kaza, ko sukan koma ne zuwa ga Allah kai tsaye? To in duk abin da suke yi shine wajibinmu, domin Allah ya ce da su za ku yi koyi, da shiryarsu za ku yi koyi. Abin da duk ya saba wa shiryarsu to ba gaskiya ba ce, duk abin da ya saba wa shiryarsu bata ce, saboda haka baya halatta ku yi aiki da shi. Don haka kenan idan mun duba muka ɗauki abin da ya zo game da annabawan Allah, to kai tsaye sai mu zamar da shi wato abin da zai zama mana jagora a rayuwarmu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita da riko da ita. Allah ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya, ya kuma ba mu ikon kuɓuta, ya kare mu daga aiki da wato ƙarya, komi kyanta ko kuma komi kusancinta ko kuma komi alaƙarta da wanda yake kusa da mu. Allah ya sa mu fifita gaskiya akan son zukatanmu. Allah ya sa mu fifita gaskiya akan abin da yake ba gaskiya ba, ko da ko gaskiyar ta fito daga wanda ba masu, ƙaryar kuma ta fito daga wanda muke so. Sanadiyan wato sakamakon ƙurewar lokaci, a nan zan dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. A madadina da 'yan uwana ina mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نهارا ومساء